Shekarun 1970, wato daga 1970 daidai har zuwa 1979, shekaru ne da aka fi samun bunƙasar arziki da walwalar al'umma a tarihin Najeriya. Amma almubazzaranci da almundahanar da aka shuka cikin waɗannan shekaru su ne suka gina harsashin durƙushewar ƙasar har zuwa yanzu. An dai shiga shekarar 1970 da murnar kammala yaƙin Biafra tare da dawo da mutanen gabashin Najeriya cikin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. An kuma ƙare shekarun da mayar da mulki hannun farar hula bayan da soji suka shafe shekaru 13 bisa iko. A wannan shekarun ne farashin man fetur ɗin da Allah ya azurta Najeriya da shi ya yi tashin gwauron zabi a kasuwar duniya. Hakan ya sa gwamnati ta wadata da kuɗi ta yi ta narka ayyukan ci gaban al'umma tare da biyan ma'aikatanta maƙudan kuɗaɗen alawus-alawus. Dalilin haka, 'yan boko da 'yan kasuwa suka yi ta yin kuɗin dare ɗaya, darajar kuɗin Najeriya kuma ta sa masu arziki suka daina amfani da kayan masarufi na gida sai waɗanda aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ganin haka, waɗanda ba su samu kuɗi ta hanyar halal ba suka shiga cin hanci da rashawa, kai har ma da fashi da makami. Yaɗuwar arziki ta haddasa kwararar mutanen karkara zuwa birane, musamman Legas da Ibadan, Fatakwal da Kano da Kaduna. Shekarun 1970 ɗin ne dai ɗalibai suka sha sharafinsu, motsi kaɗan sai su yi zanga-zanga domin biyan buƙatunsu. Haka kuma matasa sun raƙashe da sababbin salon waƙoƙi, kaɗe-kaɗe da raye-raye, shaƙiyyai sai sheƙe ayarsu, sannan marubuta sun fiƙe alƙalumansu sun yi ta zubo littattafan da suka shahara a duniya. A ɓangaren addini kuma an shiga shekarun 1970 da samun fahimtar juna da barin kowa ya abin da ya fishe shi tsakanin mabiya ɗariƙun sufaye. Amma zuwa tsakiyar shekarun aka fara samun bore daga garada masu wa'azin turmi waɗanda ba a sharɓar romon arzikin Najeriya tare da su. Zuwa ƙarshen shekarun 1970 jami'o'i suka zama maƙyanƙyasar sababbin aƙidu irin su Salafiyya da Shi'a. A batun siyasa, a ƙarshen shekarun 1970 farar hula suka karɓi gwamnati, tsofaffin 'yan siyasa suka ɗora daga inda aka tsaya a jamhuriya ta farko, ko da yake matasa masu jini a jika da tsofaffin sojoji da ma'aikatan gwamnati masu buhunhunan kuɗi sun samu sun kutsa kai cikin sha'anin. A siyasar duniya, Najeriya ta yi wa ƙasashen Turai gantsara kuma ta zama jagaba wurin ceto ƙasashen Afirka da suka rage ƙarƙashin mulkin mallaka da wariyar launin fata. A taƙaice dai, a shekarun 1970 'yan Najeriya na alfahari da ƙasarsu kuma suna iya gogayya da kowa a faɗin duniya. Amma arzikin man fetur ya kawar da idonsu daga barazanar da ke tunkarar ƙasar, waɗanda ba su bayyana ƙuru-ƙuru ba sai cikin shekarun 1980. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya daga shekarar 1970 daidai har zuwa 1979 daga nan Tarihi TV. Yanzu za mu fara da shekarar 1970, shekarar da aka ƙare yaƙin Biafra bayan da jagoran 'yan tawaye Odumegwu Ojukwu ya ranta a Nakare. A shekarar ne kuma aka yi hatsarin jirgin ƙasa mafi muni a tarihin Najeriya a kwanar Langa-Langa. Haka kuma a shekarar ne babban malamin Tijjaniya, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare-Bari ya rasu. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, Sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1970. A ranar 15 ga Janairu 1970 aka kawo ƙarshen yaƙin basasan Najeriya bayan da 'yan tawayen Biafra suka yi saranda. Shugaban riƙo na gwamnatin sojan Biafra, Laftanar Kanar Philip Effiong ne ya miƙa takardun sarandar ga shugaban mulkin sojan Najeriya, Manjo Janar Yakubu Gowon, a birnin Legas. Tun dai ranar 9 ga Janairu ne sojin Najeriya ƙarƙashin Kanar Olusegun Obasanjo suka yi galaba kan mayaƙan Biafra bayan da suka sake 'yanto Owerri, hedkwatar 'yan tawayen. Sakamakon haka, a daren 11 ga Janairun 1970, jagoran Biafra, Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, ya tsere tare da iyalansa da muƙarrabansa zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Bayan da ya sauka Abidjan ne, Rediyo Biafra ta watsa jawabin da ya naɗa kafin tafiyarsa. A ciki, Ojukwu ya ce ya fita ƙasashen waje ne nemo al'ummarsa zaman lafiya, kuma ya danƙa ragamar mulkin Biafra hannun Kanar Philip Effiong, wanda shine babban hafsan sojan 'yan tawayen. Washe gari, wato 12 ga Janairu 1970, Kanar Effiong ya sanar da cewa Biafra ta yi saranda ga gwamnatin tarayya, don haka ya umarci mayaƙansa su ajiye makamansu. Ranar 15 ga Janairu kuma, Kanar Obasanjo ya yi wa shugabannin tawayen Biafra jagora zuwa fadar shugaban ƙasa da ke Dodan Barracks a Lagos. A nan, Effiong ya tabbatarwa da Gowon cewa sun dawo gida Najeriya, sun amince da tsarin mulkinta, kuma babu sauran batun Biafra. Nan take Gowon ya karɓi mubaya'arsu, sannan ya tabbatar musu da cewa gwamnatin tarayya ta yafe wa duk wanda ya yaƙin Biafra, kuma yanzu aikin da ta sa gaba shine ba da tallafin gaggawa tare da shimfiɗa harsashin farfaɗo da tattalin arzikin jihohin da ke gabashin Najeriya. Daga batun sarandar 'yan aware sai kuma na tarzomar ɗalibai. A ranar 17 ga Janairu 1970, ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello ABU da ke Zaria suka gudanar da zanga-zanga don neman tabbatar da 'yancinsu na yin zanga-zanga a duk lokacin da suka bushe iska. Mahukuntan makarantar ne dai suka sanar da cewa ɗalibai ba su da damar gudanar da duk wata zanga-zanga sai sun nemi izini. Don haka ɗaliban fiye da 1,000 suka afka harabar gidan shugaban jami'ar Dr. Ishaya Audu, suka sace tayoyin motocinsa, Marsandi guda biyu da Fijo ɗaya. Daga nan suka tafi ɗakunan kwanan ɗalibai mata, suka kareraya musu ƙofofi da tagogi, suka fitar da ɗaliban, sannan suka watsar da kayansu waje. A cewarsu, sun yi haka ne saboda takwarorinsu mata sun ƙi shiga cikin zanga-zangar. Ɗaliban sun kuma yi amfani da gumaguman itatuwa suka tare hanyoyin shiga jami'ar. Baya ga neman 'yancin zanga-zanga, ɗaliban sun kuma buƙaci ƙarin ɗakunan kwana saboda a cewarsu 'yan uwansu Ibo na hanyar dawowa makaranta. Haka kuma sun nemi a ƙara inganta abincin da ake ba su. A nasu ɓangaren, mahukunta jami'ar sai suka gayyato 'yan sanda domin kwantar da tarzomar. Kuma duk da yake Asabar ce, sai da aka yi zaman ganawa har sau biyu tsakanin shugabannin ɗaliban da shugabannin jami'ar. Daga cikin matsayar da aka cimma akwai magance matsalar abinci da ɗakuna ta hanyar kafa kwamitin haɗaka tsakanin ɗalibai da ma'aikatan jami'ar, da soke dokar hana zanga-zanga ba tare da samun izini ba, tare da sassauta hukuncin da aka ɗauka kan wasu ɗalibai a baya. Amma duk da haka, washe gari ɗaliban suka sake fitowa zanga-zangar. Wannan ta sa ranar Litinin 19 ga watan Janairun 1970, shugaban jami'ar Dr. Ishaya Audu ya sanar da rufe makarantar har sai baba ta gani. Bayan da ƙura ta lafa, aka sake buɗe ABU ranar 18 ga Fabrairu 1970, amma sai da kowane ɗalibi ya sa hannu akan takardar alkawarin yin biyayya ga dokokin jami'a. Daga batun ɗaliban ABU sai kuma na Jami'ar Ibadan. A ranar 2 ga Fabrairu 1970, ɗaliban Jami'ar Ibadan suka yi garkuwa da shugaban makarantar Farfesa Adeoye Lambo da sauran ma'aikata domin su nuna goyon bayansu ga ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A ranar 19 ga Janairun 1970 ne dai aka rufe Jami'ar ABU Zaria sakamakon zanga-zangar ɗalibai. Don haka, da misalin ƙarfe 12 na tsakar daren 2 ga Fabrairun 1970, ɗaliban Jami'ar Ibadan su kimanin 3,000 suka kori 'yan sandan da ke tsaro a harabar jami'ar, suka yanke wayoyin tarho, Sannan suka yi garkuwa da ɗaukacin ma'aikatan jami'ar, ciki har da shugaban jami'a Farfesa Lambo. Sannan kuma suka fita waje suka tare duk hanyoyin shiga jami'ar. Da gari ya waye, duk ma'aikatan da ke zuwa daga cikin gari sai suka kore su. Zuwa hantsi, ɗaliban suka fita birnin Ibadan suka gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga ɗaliban ABU, kuma suka ce ba za su saki iko da jami'arsu ba sai bayan an biya buƙatun ɗaliban ABU. Daga batun zanga-zangar ɗalibai sai kuma na hatsarin jirgin ƙasa. A ranar 16 ga Fabrairu 1970, aƙalla mutane 150 suka rasu sakamakon hatsarin jirgin ƙasa a kwanar Langa-Langa da a yanzu take cikin jihar Nasarawa. Hatsarin ya kuma jikkata fiye da mutane 300. Jirgin mai tarago takwas na ɗauke da mutane 1,200 da kuma kaya masu ɗimbin yawa. Daga cikin fasinjan jirgin akwai ɗaliban makarantun sakandare da dama da suka nufi gida domin hutun sallah babba. Da misalin ƙarfe 5:15 na yamma ne jirgin ya isa kwanar Langa-Langa. Wannan hanya ta yi ƙaurin suna kasancewa ta kurɗa ne tsakanin duwatsu da kuma manyan ramuka. Hanyar jirgin ta kwalmaɗa ta tsakani yadda jirgin kan lanƙwashe har kansa ya kusa taɓa bayansa. A daidai nan ne jirgin ya tuntsire, tarago huɗu suka sauka daga layin dogo suka afka cikin wani wawakeken rami. Nan take fa wuri ya yamutse, fasinja suka shiga bala'i, wasu suka rasu nan take, wasu kuma suka jikkata. Bayan da ma'aikatan lafiya suka kai agajin gaggawa ne kuma suka yi ta ciro waɗanda suka maƙale ƙarƙashin kaya da ƙarafan jirgi ta hanyar yanke musu hannaye da ƙafafuwa. Amma ana cikin wannan ƙoƙarin ne sai kuma jirgin ya kama da wuta. Don haka masu ceto suka ja da baya, suka bar ragowar fasinja suka ƙone a kan idonsu. Wani abin takaici kuma shine yadda ɗaya daga cikin tirelolin da ta ɗauki waɗanda suka jikkata zuwa asibiti, ita ma ta yi hatsari, ta hallaka fasinja 52. To daga batun rasuwa sanadiyar hatsari sai kuma wata rasuwar sanadiyar rashin lafiya. A ranar 23 ga Fabrairu 1970, ɗan Najeriya na farko da ya zama gwamnan babban bankin ƙasa, Alhaji Aliyu Mai Borno, ya rasu. Marigayin ya rasu yana da shekara 51 da ya bar mata guda da 'ya'ya takwas. Bayan da ya rasu a Kaduna, sai aka kai gawarsa Yola domin yi masa sutura. An dai haifi marigayin ne a Yola, babban birnin jihar Adamawa na yanzu. Bayan da ya kammala makarantar Middle, ya je kwalejin Kaduna. Ya yi aikin koyarwa a Middle ta Yola, wacce yanzu ake kira Janar Murtala Muhammad College GMMC, da kuma kwalejin gwamnati da ke Zaria, wacce yanzu ake kira Barewa College. Daga nan ya koma makarantar horar da malaman dabbobi da ke Vom, wadda yanzu take cikin jihar Plateau, kafin ya tafi Ingila karatun digiri kan fannin tattalin arziki. Da ya dawo, ya fara aiki da gwamnatin jihar Arewa, sai a shekarar 1960 ya kama aiki da babban bankin ƙasa a matsayin mataimakin sakatare. A 1962, Alhaji Aliyu ya zama mataimakin gwamnan banki, sai a 1963 kuma ya zama ɗan ƙasa na farko da ya zama gwamnan babban bankin. A watan Yulin 1967 ya yi ritaya daga bankin. Daga nan aka naɗa shi darakta kuma janar manaja na Arewa na kamfanin taba sigari na Nigeria Tobacco Company. Shekarar 1969 ya ajiye wannan aikin, amma har ya rasu yana ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin. Daga batun rasuwa sai kuma na bikin sarauta. A ranar 20 ga Maris 1970 aka yi bikin baiwa sarkin Jos, Malam Fombot, sandar mulki. Tun a ranar 26 ga Agustan 1969 ne dai aka naɗa shi sarkin Jos bayan rasuwar Malam Ramfam ranar 15 ga Yulin 1969. Gwamnan mulkin soji na jihar Benue Plateau, DCP Joseph Dechi Gomwalk, shi ne ya jagoranci bikin bada sandar a filin polo na Jos. Fiye da mutane 10,000 ne suka halarci bikin, ciki har da gwamnoni da sarakuna da manyan ma'aikatan gwamnati. Dagon Jal, hakimin Jal, shi ne ya naɗa masa rawani, sannan gwamna da wakilin Jos, Alhaji Ali Kazaure, suka sa masa alkyabba. Daga bisani, gwamnan ya miƙa masa sandan mulki da takardar naɗi da kuma littafin Bible. Ya kuma taya sabon sarkin murna, kasancewa shi ne sarkin Jos na farko da aka ɗaga shi zuwa daraja ta ɗaya. Cikin ikon Allah, Malam Fumbot Sai da ya shekara 32 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai kuma na fashi da makami. A ranar 22 ga Afrilu 1970, 'yan fashi suka kai farmaki da sanyin safiya a reshen Standard Bank da ke Fage ta Kudu a Kano. Bankin Standard shine yanzu ake kira First Bank of Nigeria. 'Yan fashin sun yi awon gaba da fan 27,750. Daga nan suka tsere cikin wata motar bas ƙirar kamfanin Volkswagen suka tunkari hanyar Zaria. Washe gari, 'yan sanda a garin Rigacikun da ke kusa da Kaduna suka tsayar da motarsu, amma sai suka fantsama cikin daji. Bayan da aka tafka arangama, 'yan sandan suka kama Joseph Eke da Olusegun Omomeji da Garba Ibrahim. Suka taso su zuwa Kano, aka gurfanar da su tare da ƙarin mutum biyu a gaban babban majistare Malam Abubakar Bashir Wali ranar 1 ga watan Mayu. Sauran biyun sun haɗa da Jacob Ayoade Alabe, ma'aikacin reshen Lagos Street na Standard Bank, da kuma wani ɗan kasuwa mai suna Baba Agwa. Ɗan sanda mai shigar da ƙara ya shaida a kotu cewa ana tuhumar Garba Ibrahim, mazaunin Idi Araba, Lagos, ranar 10 ga Afrilu ya haɗa baki da Olusegun Omomeji, mazaunin Lagos, da Joseph Eke, mazaunin birnin Benin, akan su zo Kano su yi fashin banki. Ranar 19 ga Afrilu sai suka saci mota a Lagos suka tuƙo ta zuwa Kano, inda suka haɗu da ɗan kasuwa Baba Agwa da kuma Jacob Alabe, ma'aikacin banki, domin shirya yadda za a samu nasarar fashin. Ranar 22 ga wata kuma uku daga cikinsu suka aikata fashin ɗauke da bindigogi, amma washe gari aka kama su a Rigacikun. Bayan shigar da ƙarar, mai shari'a Abubakar Bashir Wali ya tura su zuwa babbar kotun jihar Kano, wacce ita ce ke da hurumi akan fashi da makami. Ranar 15 ga watan Yunin 1970, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Michael Holden ta zartarwa da Olusegun Omomeji da Joseph Eke hukuncin ɗauri na rai da rai bayan da suka amsa laifin haɗin baki da kuma aikata fashi da makami. Ranar 18 ga Yuni kuma kotun ta sallami ɗan kasuwa Baba Agwa tare da wanke shi daga duk wani zargi bayan da ta gano cewa babu abin da ya haɗa shi da fashin, illa dai ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma, wato Garba Ibrahim, ya taya kaya a shagonsa bayan shigowarsa Kano kafin aikata fashin. Sai kuma ranar 20 ga watan Yunin 1970 kotun ta tabbatar da laifin da ake tuhumar Garba Ibrahim kuma ta masa ɗaurin rai da rai. Haka kuma kotun ta sallami Jacob Alabe, ma'aikacin bankin da aka tuhuma da laifin haɗa baki da 'yan fashi. A lokacin da yake sallamarsa, mai shari'a Holden ya ce, "Ya zama wajibi in sallame ka, ba wai don ba na zargin ka aikata laifin ba, sai dai don masu shigar da ƙara ba su baiwa kotu gamsasshiyar hujja ba." Duk da haka dai, wannan ya kawo ƙarshen shekaru 19 da Alabe yana aikin banki. Daga batun fashi da makami sai kuma na ƙarfin shari'a. A ranar 9 ga watan Mayu 1970, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojin Najeriya ta fitar da dokar da ta baiwa dokar soji fifiko akan kowace irin doka ko hukuncin kotu a ƙasar nan. Wannan mataki ya biyo bayan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke ne ranar 24 ga Afrilun 1970 a shari'ar Lakanmi vs. AG Western State cewa gwamnatin soji ta wucin gadi ce kuma ana iya soke dokokinta idan suka saba da tanadin tsarin mulkin 1963. Asalin lamarin dai, gwamnatin jihar Yammaci ta kafa kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Olujide Somolu wanda zai tantance dukiyar da tsofaffin 'yan siyasa suka tara lokacin da suke riƙe da muƙaman gwamnati. Wannan kwamiti shi ne ya kama shugaban hukumar gidaje ta yammacin Najeriya, Chief Emmanuel Olatunde Lakanmi, da laifin mallakar wani danƙareren gida da sunan ɗiyarsa 'yar shekara 8 mai suna Kikelomo. Mai shari'a Somolu ya bai wa gwamnati shawara a karɓe gidan. Gwamna Robert Adeyinka Adebayo ya amince, ya sa aka ƙwace gidan, amma sai Lakanmi ya shigar da ƙara gaban kotun ƙoli da ya ƙalubalanci dokar sojin da ta kafa kwamitin da cewa ta saɓa wa tsarin mulkin ƙasa. Ita kuma kotun ƙoli ta amince da buƙatarsa, ta ce a mayarwa da 'yar yarinya gidanta. Wannan lamari shi ya fusata gwamnatin mulkin soji ta Janar Yakubu Gowon ta fitar da dokar da ta fifita dokar soji kan tsarin mulkin ƙasa Da kuma hukuncin kotu. Sai dai wannan lamari ya assasa harsashi ga gwamnatocin sojojin da suka biyo baya su ci karensu babu babbaka. Daga batun shari'a sai kuma na ƙayyade farashi. A ranar 28 ga Mayu 1970, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojan Najeriya ta kafa dokar ƙayyade farashin kayan masarufi. Dokar ta baiwa gwamnati ikon ƙayyade farashin haja guda 23 da suka haɗa da tufafi, siminti, kwanon rufi, lemon kwalaba, taya, tif, fulawa, keke, spare part na ababen hawa, kifin gwangwani, kananzir, baƙin mai, magunguna, kayayyakin koyo da koyarwa, sukari, madara, giya, gishiri, man fetur, man diesel da ashana. Dokar ta tanadi kafa hukumar ƙayyade farashi ƙarƙashin jagorancin babban sakatare na ma'aikatar ciniki ta tarayya, wanda a lokacin shine Alhaji Ibrahim Damcida. Sauran wakilan hukumar sun haɗa da manyan sakatarorin ma'aikatar masana'antu, ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar ci gaban tattalin arziki da farfaɗo da al'umma, babban jami'in tattara bayanai na ƙasa da wakilai biyu da kwamishinan tarayya zai naɗa su wakilci ƙungiyoyin ƙwadago, sai kuma wakilai ɗaiɗai daga kowace jiha. Haka kuma an umarci jihohin Najeriya 12 su ma su kafa irin wannan hukuma. Dokar ta tanadi tarar fan 1000 ga duk wanda ya sayar da kaya sama da farashin da aka ƙayyade, ko kuma a haɗa masa da ɗaurin shekara guda. Daga batun farashi sai kuma na siyasar duniya. A ranar 3 ga Agusta 1970 aka gudanar da wani gangami a birnin Kano domin neman Najeriya ta fice daga ƙungiyar Commonwealth matuƙar Birtaniya ta ci gaba da sayar da makamai ga ƙasar wariyar launin fata ta Afirka ta Kudu. Kimanin mutane 20,000 ne suka halarci gangamin da aka gudanar a filin wasa na Festival, wanda ƙungiyar Nigeria Afro-Asian Solidarity Organization NASO ta shirya. Kwamishinan sadarwa na tarayya Alhaji Aminu Kano ne ya shugabanci gangamin. Taron ya kuma buƙaci ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka OAU da kira taron gaggawa domin kafa rundunar soji ta haɗaka da za ta ceto baƙaƙen fatar da ake nuna wa wariya a ƙasashen Afirka ta Kudu da Rhodesia. Haka kuma taron ya yi kira ga 'yan ƙwadago da ƙungiyoyin ɗalibai na Burtaniya da su matsa wa 'yan majalisun dokoki lamba kar su amince gwamnatinsu ta sayarwa da Afirka ta Kudu makamai. Alhaji Aminu Kano ya shaida mahalarta taron cewa a matsayin Najeriya na jagabar ƙasashen baƙaƙen fata, ba daidai ba ne ta sa ido tana kallo ana musguna baƙin mutum a ko'ina yake a faɗin duniya. Daga batun ƙungiyar Commonwealth sai kuma na almundahanar kwangila. A ranar 5 ga Agusta 1970 jaridun ƙasar Sweden suka fallasa wata damfara da aka yi wa jihar Legas, inda aka sayar mata da tsofaffin motocin safa guda 98 bayan da suka tashi daga aiki suka zama kayan gwangwan. A cikin watan Afrilu ne dai jami'an kamfanin sufuri na birnin Legas LCTS suka je Stockholm, babban birnin Sweden, domin siyan motocin zirga-zirga a Legas. Amma sai wani kamfanin gwangwan mai suna Gama AB Stockholm ya sayar musu da motocin da ya saya fan 12,000 a kan kuɗi fan 68,950. Sai dai a cikin watan Agusta, hukumar kula da ingancin ababen hawa ta Sweden ta gano cewa kamfanin na shirin fitar da motocin zuwa Legas. Don haka aka hana fitar da su, saboda an yi da wajewa cewa ba za a ƙara hawa motocin ba, saboda an yi shekara 17 da ƙera su, kuma sun yi shekaru 3 rabon da ya amfani da su. Sakamakon haka ne, ranar 21 ga Oktoba 1970, gwamnan jihar Lagos, Brigadier Mobolaji Olufunsho Johnson, ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a B.A. Adedipe. To daga batun almundahana sai kuma na rasuwa. A ranar 1 ga Satumba 1970, Allah ya yi wa fitaccen ɗan kasuwa ƙwara da ke zaune a Kano Sol Raka rasuwa. Ya rasu a wani asibiti da ke Geneva a ƙasar Switzerland bayan shafe shekaru 2 yana jinya. Ya rasu yana da shekaru 75 kuma ya bar mata ɗaya da 'ya'ya takwas, uku maza, biyar mata. Sol Raka Bayahudan Libya ne da ya zo Kano tun cikin shekarar 1915. Ya fara cinikin gyaɗa a matsayin ejan na kamfanonin Turawa, kafin daga baya Likafa ta yi gaba ya fara ciniki a kamfaninsa. Allah ya yi masa ɗimbin arziki a Kano, sannan ya samu kusanci da Sarkin Kano Abdullahi Bayero. A zamanin Jamhuriya ta farko, Sol Raka yana daga cikin waɗanda gwamnatin Arewa ta baiwa bashin kafa masana'antu. A ranar 9 ga Satumba 1970 aka yi jana'izarsa a Kano. Wurin da aka binne shi da yanzu yake cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, har yanzu ana kiransa da suna Kabarin Raka. Daga batun rasuwa sai na miƙa mulki ga farar hula. A ranar 1 ga Oktoba 1970, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya shelanta cewa zai miƙa mulki ga farar hula cikin shekarar 1976. A jawabinsa na bikin cikar Najeriya shekaru 10 da samun 'yancin kai, Janar Gowon ya bayyana abubuwa guda tara da gwamnatinsa take son cimma kafin miƙa mulkin. Waɗannan abubuwa sun haɗa da yi wa rundunar sojan Najeriya garan bawul, aiwatar da shirye-shiryen ci gaban ƙasa na fam miliyan 1,500 da kuma farfaɗo da yankunan da yaƙi ya yi wa ɓarna. Akwai kuma yaƙi da rashawa, kawo ƙarshen maganar samar da sababbin jihohi, samar da sabon tsarin mulki da sabon tsarin rabon arzikin ƙasa da kuma gudanar da ƙidayar al'ummar ƙasa. Sauran sun haɗa da tabbatar da samuwar jam'iyyu na ƙasa baki ɗaya da gudanar da zaɓe da kuma kafa zaɓaɓɓun gwamnatoci a matakan jihohi da tarayya. Daga batun miƙa mulki ga farar hula sai kuma na rasuwa. A ranar 25 ga Disamba 1970, Allah ya yi wa fitaccen malamin Tijjaniya Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari rasuwa. Malamin ya rasu ne akan hanyarsa ta zuwa Jos buɗe masallaci. Dubunnan mutane ne suka halarci jana'izarsa da aka gudanar a filin Idi na birnin Kano. Tun daga nan, Kano ta yi ta karɓar baƙi masu zuwa ta'aziyya daga faɗin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, ciki har da Sarkin Musulmi Abubakar na uku, da alƙalin alƙalan jihar Arewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da Sheikh Tijjani Inyas na Kaulaha. Marigayin dai yana cikin shehunan Kano na farko da suka kai cappa ga Sheikh Ibrahim Inyas, kuma shi ne yake fassara jawabin Shehu a duk lokacin da ya kawo ziyara Kano. Sheikh Tijjani Usman shi ne ya fara tafsiri a bainar jama'a cikin watan Ramalana a Kano, kuma shi ne ya fara amfani da lasifika da mumbari a wurin tafsirin da yake gudanarwa a 'yan mota. Sannan shi ne ya fara taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Kano, kuma shi ne ya fara kafa makarantar dare ta samari domin ɗauke hankalinsu daga zuwa sinima da yawace-yawacen banza. Da haka, shekarar 1970 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1971 za ku je da jami'an tsaro suka kashe ɗalibi na farko a tarihin zanga-zangar ɗaliban jami'o'i a Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1970? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1971.